بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 16 kenan, 16 ga watan Rabiul Awwal, wato wata na uku a wannan shekara ta 1421 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan shidan shekara ta 2000 miladiya. Dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Muktasar Siratul Rasul. Wannan kuma shine darasi na biyu. To idan ba a manta ba, darasin farko dai muna cikin muqaddima ne har ya zuwa yanzu ma kuma za mu dora muna cikin muqaddimar wannan littafi wanda shi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab yayi, a inda ya tsayar da mu a darasin da ya gabata, daidai inda yake bayanin alkawalin da Ubangiji ta'ala ya riga ga bani Adam tare da hadisin da ya nuna haka din. To bayan ya kammala wannan shine ce falamma mata Adam baqiya auladuhu min ba'dihi ashrata qurun ala dini abihim dinil islam thumma kafaru ba'da zalik. Haka Ubangiji ta'ala riƙe alkawali tsakanin ƴaƴan Adam da su tun muna matsayin wato ƙwayar zarra, kamar yadda bayani ya gabata. Malaka falamma mata Adam, lokacin da Allah ya sauko da annabi Adam sararin duniya ya rayu ya mutu, baqiya auladuhu min ba'dihi ashrata qurunin ala dini abihim, ‘ya'yansa ko zurriyarsa sun wanzu har tsawon karni 10 cir ala dini abihim, suna kan addinin babansu annabi Adam alaihi salam, dinin Islam, addinin musulunci ba tare da canjawa ba. Tsawon karni 10, kowane karni ɗaya shekara 1000, a wato shekara 100, kaga an samu shekara 1000 cir wadda tauhidi tsantsa ce jagorantar duniya, babu shirka, babu bid'a, babu waɗansu ayyukan alkaba'i. An gane ko? Thumma kafaru ba'da zalik, sannan daga baya sai mutane suka kafirce ma Ubangiji, suka bijire ma Ubangiji. Daidai wannan wato yankin magana yana nuna mayar da martani ga waɗansu masu rubutu, marubuta tarihi musamman na ƙasar Turai, dangane da cewa shin menene asali a cikin addinin bani Adam? Shirka ce asali da kafirci da bijire ma Allah, ko tauhidi ne asali? Galibin marubuta na Turai suna ganin shirka ce asali, daga baya dan adam da ya wayo sai yi tauhidi. To amma ga shi a musulunce dalilai sun nuna mana cewa a'a, addinin musulunci tauhidi shine asali. Dukkan wani abin da yake kishiyarsa bako ne daga baya ya zo, addinin musulunci shine asali. An gane ku? Wa sababu kufrihim al-ghuluw fi hubbi salihin. Sababin da yasa bani Adam suka kafirce ma Allah shine zurfafawa wajen son salihan bayi. Shi ka so mutum a matsayinsa na salihin bawa, mace ko namiji, wannan addini ne. Ana buƙatar mummuni ya so mummuni, mummuni ya so mummuna, kamar yadda mummuna ta so mummuna ko ta so mummuni. Wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhum awliya'u ba'd. Ka'idar mummune alakarsu da juna yan uwantaka ce, rahama ce, tausasawa juna ne. Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. San kowane salihi da yake bin tafarkin Allah, wannan addini ne kuma ibada. Amma abin da yake kuskure, wuce gona da iri wajen so din. Ka so shi sama da san Allah, ka so shi sama da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai da wuya a ce ga wani ya ware wani salihin bawa ya yarda yana son shi sama da Allah, sama da manzon Allah. Amma ba a baki ne abin yake ba, aikin sa ne ke nuna haka. Allah ya ce kaza, wani mutum da kake ganin salihin bawa ne abin girmamawa a wurinka, shi kuma ya ce kaza, kishiyar abin da Allah ya ce, kishiyar abin da manzon Allah ya ce. To a nan za a gane wata soyayya ce tafi ƙarfi cikin zuciyarka. Idan har san Allah da manzansa ne yafi ƙarfi, to za ka rabu da dukkan waɗancan maganganu da kowane ne ya faɗe su wanda suka saba ma Allah, suka saba wa manzon Allah. Idan ko har san wannan abin son ka ne yafi ƙarfi, yafi haɓaka a cikin zuciya, To za a ga ka kaucewa Allah, ka kaucewa manzon Allah dan ka yi kara ga wanda kake ƙauna din. A wannan lokacin sai ya zanto cewa ka fifita son wannan akan san Allah, akan san manzon Allah, wanda wannan kuma shine ainu shirki, hakikanin shirka kenan. Kai ko daidaita su, san wani da san manzon Allah yayi daidai wa daidai cikin zuciyarka, san wani da san Allah yayi daidai wa daidai cikin zuciyarka, shi kansa wannan kaucewa tafarki madaidaici ne. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Cikin waɗanda suke mutane akwai wanda ke rikar andadan kishiyoyi, yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin san Allah, ma'ana irin san da ba a kowa shi cewa sai Allah, san da ake wa Allah, san da ake wa manzon Allah, yayin da suka yi umarni ba a bincike ma, an tabbatar 100% Allah da manzansa ba sa umarni sai ga abin da yake alkhairi ne, ba sa hani sai ga abin da yake sharri ne. Da haka in manzon Allah ce yi kaza, ba ma sai ka tsaya ka bincika ba, so kake ka samu tabbas shine ya ce, in dai shine ya ce kawai sai ka aiwatar, ko ka san hikima ko baka san hikima ba, ko kana son abin ko baka son abin, ko yayi maka daɗi a rai ko bai maka daɗi a rai ba, ko zaɓi ne ko mene, haka zaka bi. To idan ka ɗauki wani shi ma ka ajiye shi gefe guda kana masa irin wannan san, ka daidaita shi da Allah, ka daidaita shi da manzon Allah, wanda yin hakan ya zama shirka kenan, nau'i ne cikin nau'ikan shirka. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su irin yadda suke son Allah, kaga sun daidaita shi da an gane ko? Sai Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani su ne mafiya tsananin soyayya ga Allah, ma'ana soyayyar su ga Allah ga manzon Allah ta kere dukkan wata soyayya a ban kasa. To wannan shine imani, wancan kuma da dazu shine shirka ko kuma abin da yake ba imani ba. Tare da fatan kun fahimta. Dan haka sanadin kaucewa bani Adam daga tafarkin Ubangiji shine al-ghulu fi hubbi salihin, kama zakara Allah ta'ala fi qawli, kama yadda Allah ya ambata a cikin zancensa cewa wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Mutanen annabi Nuhu kenan, farkon waɗanda suka fara kafirce ma Ubangiji kenan, suka rinƙa wa junansu wasiya, wa kalu suka ce da junansu la tazarunna alihatakum, kar ku rabu da allolinku. Duk abin da annabi Nuhu ke kiran ku na kafircewa allolinku ku manta da shi. La tazarunna alihatakum, kar ku ƙyale allolinku. Wala tazarunna waddan, kar ku ƙyale wad, suna ne daga cikin sunaye. Wala suwa'an, kada ku ƙyale suwa'a. Wala yaghus, kada ku ƙyale yagusa. Wa ya'uqa, kada ku ƙyale ya'uq. Wa nasra, ha kar ku ƙyale nasra bisi. Wato waɗannan sunaye da wad, a wata kira'a wud, ko ka ce wad bi fatihil waw ko wud bi dhammil waw, duk dai ma'anar su ɗaya. Da wud da yagusa da ya'uqa da suwa'a da nasra ba guda biyar ba kenan, dukkanin su waɗannan sunaye ne na waɗansu salihan bayi managarta mutanen kirki. Shine ma ya ce wa zalika anna haula'il khamsata qaumun salihuna kanu ya'murunahum wa yanhaunahum. Waɗannan sunaye guda biyar waɗansu salihan mutane ne da suka kasance suna umarcin jama'a, suna umartar jama'a da kyawun al'amura, wa yanhaunahum kuma suna hana su mummuna. Fa khafa ashabuhum min naqs ad-din ba'dahu, mabiyansu sai suka ji tsoron idan su wani da wani ɗin nan da suke wa'azi suke umarni da kyakkyawa da hani daga mummuna suka mutu, to kila addini ya samu tasgaro bayan rayuwarsu. Saboda yanzu ana yin kara, kila ganin ido yasa ba za a iya saba musu ba. To amma idan ba sa nan kila kuma addini ya samu ci baya dan masu umarnin sun tafi. Da suka yi wannan tunani me ya faru? Fa sawwaru surata kulli rajulin fi majlisihi li ajli tadhkirati bi aqwalihim wa a'malihim idza hum ra'aw suwarahum wa lam ya'buduhum. Me ya faru? Fa sawwaru surata kulli rajulin fi majlisihi, sai suka suranta, suka yi mutum mutumin hoton kowane ɗaya cikin mutanen nan guda biyar fi majalisihi, a daidai majalisinsa da ya zauna yana wa'azi yana karantarwa. Bayan mutuwar su kenan sai aka yi mutum mutumin su dan a rinka tunawa da su. Li ajli tazkirati bi aqwalihim wa a'malihim, wai dan wannan mutum mutumin ya rinka tunatar da su maganganun waɗannan bayan Allah da kuma ayyukansu.
Idza ra'aw suwarahum, yayin da duk mutane suka fito suka ga surorin su ko mutum mutumin su. Walam ya abudu, karan farko ba su bauta musu ba. Abin da suka yi kenan, sai a zo a gani a ce Allah sarki, wannan wuce ke mai ibada mai tsoron Allah, sai a tafi gida, sai a kada himma. Allah sarki, wannan suwa'a kenan, wannan ya wannan ya wannan kuma shine nasu masu ibada da kiyamul layl, ciyar da miskini. Sai a ji daɗi, sai a samu karsashi, sai a ci gaba da ibada kamar da masu nan da rasu. To me ya faru? Thumma hadatha qarnun akhar. Ajin waɗannan mutane karnin su gaba ɗaya sai ya ƙare, wancan ya mutu yau, wancan ya mutu gobe, wancan jibi, wancan bayan wata, wancan bayan shekara. Duka gaba ɗaya tsare kun junan nan sai suka wuce, sai wani sabon karni ya biyo baya, waɗanda ba su yi tozali da waɗancan salihan bayi guda biyar ba, ba su rayu tare da su ba, sai dai labarin su. Fa azzamuhum ashadda min ta'zimi man qablahum. Su na bayan sai suka girmama waɗannan salihai sama da yadda iyayen suka girmama su. Su ma dai walam ya abuduhum, ba su bautata musu ba. Thumma tala zaman, sai zamani ya tsawo, wannan ya mutu, wannan ya biyo baya, dama haka duniya ta gada. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ard, Ubangiji ya sa kuka zanto mamaya a ban kasa. Da je da shekaran jiya ba mu ne nan ba, ga shi mu ne, wannan wata rana kuma ba mu ne, wata su kuma za su shiga ba. Haka duniya ta, wannan mai gurbin wannan, wannan mai gurbin wannan. Thumma tala zaman, zamani ya tsawaita. Wa mata ahlul ilmi, ma'abuta ilimi da suka san kissar waɗancan salihan bayi duk suka kare. Ma'abuta tauhidi da suka kwankwaɗe ilimin su daga wajen waɗancan salihan bayi duk suka kare. Falamma khalat al-ardu min al-ulama, yayin da ƙasa ta wofinta ta zama empty, ba malamai, alqa ash-shaytanu fi qulubil juhal anna ulaika as-salihin ma sawwaru suwara mashayikhihim illa liyastashfi'u bihim ila Allah fa'abaduhu. Zamani ya yi tsawo, sai shaɗan ya jefa wasu wasi fi qulubil juhal, a cikin zukatan jahilai, ya jefa musu cewa anna ulaika salihin, waɗancan salihan bayi guda biyar da ambaton sai gabata baya, a waɗancan salihan bayi da suka wuce, wanda suka yi surorin waɗancan mutane guda biyar, ma sawwaru suwara mashayikhihim, ba abin da yasa suka yi mutum mutumin waɗannan maluma nasu, illa liyastashfi'u bihim ila Allah, sai dan su rinka neman ceton su wajen Allah. Yanzu kun ga yadda zamani ke gurɓata tarihi, yadda yau da gobe ke gurɓata mai tarihi. Yayin da aka samu tsawon zamani tsakaninka da wanda kake karanta tarihinsa, in ba Allah ya sa ka samu wata silsila mai kyau, jerin marwaita masu kyau da za su tantance maka tarihi ba, sai a baka tarihin sa a gurbace. Sai kawai ke dan ya ce musu ai sun yi haka ne dan su rinka neman ceton su. Fa abadu, shikenan su na bayan su suka bauta waɗancan salihan bayi guda biyu. Falamma fa'alu zalik arsala Allah ilaihim Nuhan alaihi salam liyaruddahum ila dini Adam wa dhurriyyatihi alladhina madaw qabla at-tabdil. Yayin da waɗannan mutane suka aikata shirka, suka riƙe Dawud da Yagusa da Ya'uqa da Suwa'a da Nasra a matsayin ababen bauta, sai Allah ya turo musu da Annabi Nuhu alaihi salam li yuruddahum ila Adam wa zurri, ila dini Adam wa zurriyyati, domin Annabi Nuhu ya mayar da su zuwa ga addinin kakanni, shine addinin Annabi Adam da zurriyarsa, wanda shine asalin addini a ban kasa. Duk addinin da ba shi ba dan ciranin addini, dan kaka gidan addini ne, bakon addini. Musulunci shine dan gari. Kun fahimta da kyau? Domin abin da ke nuna haka shine wannan tarihi. Kowa ya san Annabi Adam ne farkon bil adam a ban kasa. Annabi Adam kuma da me ya sauka? Lalle da tauhidi, ba zai sauko da kishin tauhidi ba. A ce ƴaƴan su ma kuma da tauhidi, kuma ga sai da aka shekara 1000 cur addini kadai yake na musulunci, ba wani abu a ban kasa. Daga baya ne shirka ta zanto ba kowa ya tsire ta zo ta mamaye duniya. Kafirci da ilhadi da dukkan wani abin Allah wadai ya zama shine bako. Amma in ba haka ba, tauhidi shine asali. Shi yasa lokacin da mutum ke kira tauhidi zuwa ga tauhidi, baya kiran mutane zuwa ga sabon addini, yana kiran mutane zuwa ga mai addinin da tun da kan tun fil azal, wanda Allah ya zaba wa mutane, dinul fitra, dini addinin da ya dace da fitra da aka halitta dan adam akai. Fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqi Allah, zalika ad-din al-qayyim Walakin aktsara an-nas la ya'lamun. Annabi Adam ya zo dan da annabi Nuhu ya zo ne ya kiraye mutane zuwa ga addinin annabi Adam da zuriyarsa, allazina madaw, waɗanda suka shuɗe can baya qabla tabdil, tun kafin a zo a rikitar da addini. Fa kana min amrihim ma qassa Allah fi kitabi. Labarin annabi Nuhu da mutanensa sai ya kasance gwargwadon yadda Alqur'ani ya labarta mana, yadda Allah ya ba mu labari cikin littafinsa. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idza ja'a la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Duk ba wani salon wa'azi da annabi Nuhu bai yi amfani da shi ba dan kiran mutane mayar da su asalin addini, asalin tauhidi, asalin musulunci. Ya kiraye su da rana, ya kiraye su da dare, lailan wa nahara, ya kiraye su a bayyane, ya kiraye su a sirrance, jiharan da kuma ilani da israr. A lokacin da ya kiraye su me yake ce musu? Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku roki gafara Ubangiji, ku tuba zuwa gare shi, mai gafara ne. Idan kun duba, idan kun yi istighfari, idan kun bar shirka, idan kun bar kafirci, me zai faru? Yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan ita ce samaratu tauhid fi dunya. Dan itacen da za a tsinka na tauhidi tun a gidan duniya. In dai an yi tuba daga shirka, an yi istighfari, an koma ga Allah, sai Allah ya sauko muku da ruwa daga saman midrara, mai yawan malala, mai yawan zuba, sannan kuma ya yi muku daɗi a cikin dukiyoyinku, ya yi muku daɗi cikin ƴaƴa da zurriya da dangi. Arziki ya yawaita, duniya da yawa, population ya yi ƙarfi, daula ta zama tsayayyar daula wadda inuwarta ta yi sama, jijiyoyi da saiwoyinta kuma sun shiga cikin ƙasa ta kafu, wata ƙaramar guguwa ba za ta iya ture ta ba. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya sanya muku gonaki makare da kayan abinci da kayan marmari. Wa yaj'al lakum anhara, kuma zai sanya muku, ya gudanar muku da koramu da tokuna a cikin gidajenku da kuma garurukanku. Duk wannan ita ce samar tauhidi fi dunya. Abinda annabi Nuhu ya ta kira kenan. Fa ata fihim alf sanatin illa 50 aman, yi shekara 1050 na wa'azi, 950, tare da haka suka gangame. Ma naraka tabaka illa allazina hum araziluna badiyar ra'ayi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. A tsammanin mu ba wanda zai bi ka illa allazina hum araziluna, sai makaskantan cikin mu, marasa daraja, marasa sanin ciwon kai, badiyar ra'ayi, masu tawayayyen ra'ayi. Idan an ce al-insanu badir ra'ayi, mutumin da ya ji abu baya tunani sai ya yarda da shi. Wai irin su ne su za su yarda da annabi Nuhu. Ba ku da wata falala a kan, ba ku da kima ko daraja, bari ma muna ganin ƙarya kuke yi. Annabi Nuhu ya jure yana wa'azi, yayi yayi iya cikin yin sa, su kuma suka kangare. Shine kissoshin annabi Nuhu ga sunan cikin suratul Hud, ga sunan cikin suratul Nuh alaihi salam, ga sunan cikin wurare da dama kamar suratul Mu'min ko suratul Mu'minin, wato ga nan duk a ciki waɗanda aka nuna ɗauki ba da annabi Nuhu yake da mutanensa. Shekara dai 1050 yayi yana wa'azi, ba su ji ba. Da ya ɗaya bai tsammani sai ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya Ubangiji, kar ka bar koda mazaunin gida ɗaya cikin kafirai, don in ka ƙyale su za su yi ta halakar da bayanka, ba wanda za su haifa sai kafiri fajiri. Taron kafirai ya zanto shi ya nauye ƙasar duniya, wanda kafiri ko baya da ahaliya ne mamaye duniya. Saboda ka yi roƙi Ubangiji, Ubangiji ta'ala kuma ya turo ruwa daga sama daga ƙasa, hatta idza jaa amruna wa farat tanuru qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn Wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Ruwa ya zo ya mamaye ko ina. Allah ya umarci annabi Nuhu ya ɗauki sauran mutanen da suka yi imani da shi da dangi biyu cikin dukkan halitta, ta matar kaza da zakara, ta matar zabuwa da zabo, ta matar komai da namijinsa. Ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlak, haka ɗauki iyalinka ka tafi da su. Illa man sabaqa alaihi alqawl, sai fa wanda zancen Allah ya riga ya gabata a kansa cewa suna cikin halaka. Wa man aman, haka ɗauki wanda ya imani cikin ruwan, cikin jirgin ruwan ka tafi da su. Sai Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya da shi sai yan kaɗan. Annabi Nuhu ya zo hawa cikin jirgin ruwansa da mutanensa, wa qala rakabu fiha bismillah majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Da wannan addu'a ya shiga, bismillah da sunan Allah, majriha wannan jirgi za ta gudana, wa mursaha da kuma sunansa ne kuma za ta tsaya a inda ya kamata ta tsaya. Inna rabbi laghafurur rahim. Wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Jirgin ruwa na tafiya da su cikin mamakon ruwa a ƙasa da sama, kal jibal, kai ka ce wani kinkimai man dutse. A lokacin nan asifatul ubuwa akhadhat Nuhan alaihi salam, tausayi irin na uba ya kama annabi Nuhu, ya ga ɗansa gashi can, ya kwalla masa kira, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri, zo ka hau mu tsira, kar ka zanto cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, ga dutse can zan hau zai kare ni da ruwa, ba ruwa na jirgin ruwanka. Qala sai annabi ya ce la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. A yau ba wanda za a tsare daga wannan al'amari na Ubangiji na azabtar Allah da zai wa bayi sai waɗanda fa sai wanda Allah ji kansu. Kafin kifta da bismillah, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Sai irin tsirin nan da teku yake yi shiga tsakanin annabi Nuhu da ɗansa, shi ɗan ya daina ganin babansa, baban ya daina ganin ɗansa. Fa kana min al-mughraqin, dan ya kasance cikin wanda aka dulme cikin ruwa, aka halakar da dukkan kafirai. Wa qila ya ardu bla'i ma'ak wa ya sama'u aqli, sai aka ce ya ke kasa haɗiɗiye ruwanki, ke sama kame naki. Waye ce? Ba sai an faɗa. Wakila sai aka kawo shi mabani lil majhul, sai aka ce yawa yake da cewa wannan babu mai cewa. Ke kasa haɗiɗiye ta haɗiɗiye, ke sama riƙe naki ta riƙe. Wa qudiya al-amru, an gane ku. Wa qila ya ardu la imaki wa ya sama'u aqli wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru. Ruwan gaba ɗaya aka kafar da shi, aka sa kasa ta tsotse shi kamar ba ba. Wata wat alal judi, wannan jirgin ruwa sai ta kafu akan wani dutse da ake kiransa Judi, sunan dutse. Wa qila bu'dan lil qawmi zalimin, aka ce nisantar rahama ya tabbata ga waɗanda suke azzalumai, ga waɗanda suke mushrikai. Wannan a taƙaice kenan rairayowa ne, in ba haka ba darussan da ke cikin kisar annabi Nuhu suna da yawa. Abinda dai ya kamata mu fahimta shine farkon manzo da ya zo dan ya mayar da mutane zuwa ga dinul fitra, dinul islam, dinul anbiya, addinin da Allah halitta dan adam domin sa. Thumma amara Nuhu wa ahlu safinati al-ardh. Daga baya an halakar da waɗancan mutane da annabi Nuhu da sauran wanda suke cikin jirgin ruwan ɗin nan, su ne suka zo suka rayar da ƙasa. Domin dukkan mutumin da ka gani a ban duniya in banda wanda ke cikin jirgin ruwan nan duk sun mutu, an gama da su. A ce mu ɗin nan na yanzu da fararen fatan mu da bakaken mu jikokin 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 waɗanda suke cikin jirgin ruwan nan ne. In ma ka ga wata kaza yanzu a duniya, ko zakara ko ɗan tsako ko rago ko tunkiya ko sa ko menene, jikan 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 waɗanda annabi Nuhu ya ɗauka ne a cikin jirgin ruwa. Domin duk wanda ba cikin jirgin ruwa an halakar da shi a duniya. Wanda suke nan ne suka sauko suka ci gaba da hayayyafa, yanzu muke dangantuwa zuwa gare su. Annabi Nuhu ya sauka suka rayar da ƙasa wajen gine-gine, wajen garuruka da sauransu, shi da waɗanda suka yi saura kuma suka ci gaba da hayayyafa. Wa barakallahu fihim wa intasaru fil ardi umama wa baqu ko wa baqu alal islam, wato wa baqu alal islam, wato Ubangiji ya sanya musu albarka, suka yaɗu a ban duniya kuma suka wanzu akan musulunci muddatan la nadari ma qadaruha, Tsawon wani zamanin da ba mu san ba menene gurgudan shekarun. Kaga daga ji ka san malami ne ke magana. Yanzu wani mai bin kuma tarihi sai ya tambaye ka, da annabi Nuhu ya sauka daga cikin jirgin ruwa shi da mutanensa shekaru nawa suka yi kafin su mutu? Annabi Nuhu shekara nawa yayi? Ya'ya nawa ya haifa? Waɗanda suke cikin jirgin ruwan da wane ne da wane ne da wane ne? Da malam wane da malam wane da Alhaji wane ko kuma da su wane ne? Ya'ya nawa suka haifa, shekaru nawa suka yi? Duk Alqur'ani ya linke wannan shafin bai faɗa ba. Lalle akwai wanda suka yi sauran annabi Nuhu da wanda suka yi imani. Shekaru nawa suka yi, kwana nawa suka yi, ya'ya nawa suka hayayyafa, duk tsawon mai suka yi, wannan duk Allah bai kallafa maka ba cewa sai ka gano, kuma babu hanyar da zaka gano. Wahayi ne ke faɗa a gane, wahayi kuma ya linke wannan shafin bai faɗe shi ba. Dan wata hikimar da Allah shine ya san bai kansa sani, dan shi fa'alul lima yurid. Thumma hadatha shirk fa arsala Allahu ar-rusula وما من أمة إلا وقد بعث الله فيهم رسولا يأمرهم بالتوحيد وينهاهم عن الشرك، كما قال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه. ما ليس ثم حدث الشرك. Bayan kuma annabi Nuhu ya rayu ya mutu sun tafi, sai kuma shirka ta sake dawowa a karo na biyu. Dama ita shirka tana dawowa cikin mutane idan an rasa masu wa'azi, ko idan an rasa masu wa'azin da suke kira zuwa ga tauhidi. Shi yasa ya jama'a, duk wa'azin mai wa'azi, abin da yafi komai muhimmanci cikin wa'azi shine kiran mutane zuwa ga tauhidi. Duk da cewa dan adam din yau, musamman waɗanda ke raye a Kano ko a waɗansu wurare, gani suke kira ga tauhidi shi ke raba kan jama'a. Kai dai kai wa'azi kan abin da mutane suka saba ji. Yau in abin da ka saba ji zan maka wa'azi, me za ka karɓi shi ta wajen kenan? Aikin wa'azi in faɗa abin da baka saba ji ba, na baka sabon ilimi kenan. Gobe in sake faɗin sabo, na baka sabon ilimi, gata sabo. Kullum kana cikin ziyadin min ilmi, kana karuwa cikin ilimi. Amma kullum abin da ka sani, jama'a, sallar azhar raka'a huɗu ake yi. Raka'an farko guda biyun nan karatun sura da Fatiha zo a surrance. Raka'a biyun za a zauna a yi tahiya. Raka'a biyun ƙarshe ɗin nan kuma za a yi Fatiha kaɗai. Gobe kuma sai na zo na maimaita, jibi na maimaita, yau me za ka fahimta? Gata idan nace ku dawo, za ku dawo? Ba wanda zai dawo. A ce kenan abin da ya fi komai muhimmanci da za a kira mutane a kai shine tauhidin da Allah ya halicci mutane a kai, tauhidin da Allah ya turo annabawa don jaddada shi lokacin da ya samu tangarda. Ba wata al'umma da ba turo annabi cikin su ba dan kai ba sai dan ya jaddada tauhidi. Allah ya turo da manzanni, ma min ummatin illa wa qad ba'atha Allahu fihim rasul. Ba wata al'umma ba sai Allah ya turo da manzo ya'muruhum bit tauhid wa yanhahum 'anil shirk, wanda ke umartar su da tauhidi ya hana su shirka. Kama kala ta'ala, kamar da Allah ya ce: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah wa ijtanibu at-taghut. Cikin kowace al'umma mun turo da manzo wanda ke ce da mutane ku bauta ma Allah, ku nisanci tagut. Kamar kuma yadda Allah ce: thumma arsalna rusulana tatra, sannan sai muka turo da manzonmu wani na bin wani, shine tatra, ɗaya bayan ɗaya. Zamanin wannan ya shuɗe ya tafi, jama'a su koma kan barna, kuma a sake turo wani ya jaddada tauhidi, shi ma lokacin sai shuɗe ya tafi, jama'a su sake koma kan barna. Arsalna rusulana tatra, muka ci turo da manzo ɗaya bayan ɗaya. Kullama jaa ummatan rasuluha kazzabu, yayin da dukkan al'umma manzon ta zo mata kuma sai ta kafirce masa. Cikon ayar sai Allah ce: fa atba'na ba'dahum ba'dha, mu ma sai muka bibici sashin su da sashi wajen halakarwa. Waja'alnahum ahadith, muka mai da su labari abin tattauna. Fabudan liqaumin la yu'minun, ne santar rahama ya tabbata ga waɗanda suke ba mu'mini ba. ولما ذكر القصص في سورة إبراهيم، سورة الشعراء، ختم كل، ولما ذكر الله القصص في سورة الشعراء ختم كل قصة بقوله: إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. يا عند الله يقول قصوشي أتكين سورة الشعراء، kowace kissa ƙarshen ta sai Allah ya ce: inna fi zalika la'ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minin. Lalle cikin abin da aka ambata baya akwai aya, Amma da yawa daga cikin mutane ba su kasance masu imani ba. Haka aka ambata da aka kare kisar annabi Nuhu, haka aka ambata da aka kare kisar annabi Hud, haka ta Salihu, haka ta annabi Lut, haka ta Shu'aib. Ba wata kissa da aka kawo cikin suratul Shu'ara tun daga kan wanda aka fara ta Annabi Musa da dan uwansa Harun, ta Ibrahim alaihi salam, Nuhu kaza har zuwa ajere da muka ambata. Kowace kissa a ƙarshen ta sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya. Cikin abin da aka ambata akwai aya, amma wa ma kana aktsaruhum mu'minin, da yawan su kasance ba su kasance masu imani ba. Faqassa Allah subhanahu wa ta'ala ma qassa li ajlina. Allah fa ya labarta abin da ya labarta dan mu na ƙarshen. Mu ga abin da na farko suka yi. Ai a wurin na gaba ne ake ganin me zurfin ruwa, da ya je ya kawo masa da wallan ta ba matsala, ya tsaya a rabin kauri ba matsala, gwiwa amma in ya haɗe ya fa kai da kake baya in kana da hankali ai ba za ka yi ka je ka surmiya ba. To waɗancan mutane ka ji kafircin da suka yi ga yadda Allah ya dammara su, ga waɗanda suka yi tauhidi a daidai ɗaya kuma ga yadda Allah ya tsamar da su. Me ya kamata kai ka zaɓa wa kanka kenan a irin wannan yanayi? Faqassa Allah subhanahu ma qassa li ajlina kama qala ta'ala, kama yadda Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika cikin kissoshin waɗanda suka wuce baya akwai ibra, ɗaukar izina, amma ba kowa ba, li'ulil albab, ga ma'abuta hankali da tunani da hangen nesa. Ma kana hadisan yuftara, alqur'ani ba zance ne da ake kirkiro shi ba, ba kamar labari ne wanda marubuta wasan kwaikwayo suke kirkiro shi ba, sannan a zo a zaɓi jaruman da za su gudanar da shi. Wane zanto shine jarumin fim ɗin, shine tauraron fim ɗin, wanda matarsa su wane kuma su za su wakilci kaza, su za su wakilci kirki ko rashin kirki. Alqur'ani ba haka ba ne ba, labari ne na gaske. Ma kana hadisan yuftara, ba labari ne da aka kirkiro ba. Yanzu wasan kwaikwayo galibi ne labari ne wanda aka kirkiro, wani ya tsaya a gida ya saka ya rubuta ya bayar, aka zaɓi tauraron fim ɗin da zai zo ya gabatar da shi a aikata don mutane su gani a ba su darasi. To alqur'ani ba haka ba ne. Lalle kisar annabi Nuhu da mutanensa gaske ce, lalle kisar adawa da samudawa gaske ce, fir'aun gaske ne, komai da ya wuce baya ɗin nan gaske ne. Ma kana hadisan yuftara. ولما أنكر الله على أناس من هذه الأمة في زمن النبي صلى الله عليه وسلم أشياء فعلوها قال ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Yayin da Allah ya yi inkari ala unasin kan waɗansu mutane min hadhihi al-ummati, cikin wannan al'umma ta annabi Muhammad fi zamanin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a zamanin annabi da mutum tabbata gare shi, yayin da ya musu inkarin ashiya a fa'aluha, waɗansu al'amuran da suka aikata, ko shirka ko wata barna ko munafunci da suka aikata, Allah ya yi musu inkari. Sai ya so ya yi musu wa'azi da labarin na baya, sai ce alam ya atihim naba'ul ladzina min qablihim, shin labarin waɗanda suke kafin su bai zo musu ba? Qaumi nuhi, kamar labarin mutanen annabi Nuhu, wa ad da labarin adawa, wa samud da samudawa, wa qaumi Ibrahim da mutanen Annabi Ibrahim, wa ashabu Madyana da mutanen birnin Madyana na mutanen annabi Shu'aib kenan, wal mu'tafikat da al mu'tafikat mutanen annabi Lut da aka kifar da garin su. Duk labarin wannan bai zo mutane ba ne. Wannan al'umma da aka ambata fa atatuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zo musu da hujja da komai da komai, suka ce ga saƙon Allah, yadda za ku yi ibada, yadda za ku yi aure, yadda za ku yi zamantakewa, yadda za ku yi siyasa, yadda za ku gudanar da harkokin rayuwar ku ta yau da gobe. Amma sai suka bijire, sai suka ga suna da ilimin da sun wadatu da ilimin wahayi, suna da siyasa, suna da kimiyya, suna da kere-kere, suna da basira, ba sa jiran sai Ubangiji ta Allah ya saukar da wahayi daga sama kafin wani san yadda za su gudanar da rayuwa, su sun iya. Falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al-ilm. Yayin da manzanni suka zo musu da hujjoji sai suka rinka alfahari da abin da ke wurin su na ilimi. Su yan boko ne, wayayyu ne. Me kuma sai an zo an ce musu Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, su ba su da hankali, ai su suna da boko, suna da wayewa, suna da kimiyya, suna da basira, suna da fasaha.
Fama kana Allah liyuzlimahum, a nan ne ke wata mun wancan ayar, fama kana Allah liyuzlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba da ya dammara su, kansu suka zalunta. Ashe tarihi ba ƙaramin abu ba ne mai muhimmanci, shine zai baka hoton da dan ka yi photocopy a yau. Shi yake da an-nuskhatul asliya, original copy na da, dan yanzu kai photocopy ka ga mutane na gari da Allah ya taimake su, ka ga na banza dan ka kauce musu. Wa kadhalika kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqussu ala ashabihi qisas man qablahum liya'tabiru bidhalik. Haka annabi yana baiwa mutane labari, Qur'ani ya ba da labari, annabi ma ya ba da labari ta fuskar hadisi, kuma kowanne wahayi ne. Ya ba da labarin kisoshin waɗanda suka gabata dan mutane su ɗauki izina. A annabi ya ta ba da labari ba ta fuskar wahayin Qur'ani ba, ta fuskar wahayin hadisi, labarin waɗanda suka wuce baya ko mutumin nan na Banu Isra'ila wanda ya kashe mutum 99 ɗari ba ɗaya, sai kuma ya zo yayi nadama yana son tuba. Ai annabi ya ba da labarin su ba Alqur'ani ya kawo ba, hadisi. Ya je wajen wani mai ibada ya ce da shi, na kashe mutum 99, har limin tauba, zan tuba? Yace ina wane kai wane tuba, ai sai Allah ya maka azaba. Da ya ga tunda Allah ya masa azaba, sai ya masa azaba, sai ya cika da shi zama na kai. Daga baya ne khasafat kul fitratu marratan ukhra, fitra ta sake jan hankalinsa ta kai ya fa kamata ka tuba. Sai kuma ya samu wani malami ya ce har zan iya tuba ku gashi abin da ya ce me zai hana ka tuba? Amma a nan garin da kake ba aiki da hukuncin Allah, ba aiki da tsarin Allah, masu sako sun yawa, ko ma inda tauhidi ya mamaye su, ka je can sai ka samu tuba, tuba na gari, sai da in ka tuba ba za ka koma ba. Kaga wannan kissa ce ta waɗanda suka gabata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kaga ba Qur'ani ba ne, shi ma kissa dan mutane su ɗauki ibra. Haka mutane guda uku da suka tafi kogon dutse dan su kafe ruwa ko dan su kafe guguwa ne ko menene, sai daga baya wani murgine nan dutse ya zo sai ya toshe ƙofa, suka kasa fitowa. Dukkan su suka rasa yadda za su yi, kowa ya tawassuli da aikinsa da ya nagari. Wanda ya tawassuli da ga iyaye, wanda ya tawassuli ga nisantar zina, wanda ya tawassuli ga riƙon amana. Gaba ɗaya sai Allah ya buɗe dutsen ya nuna kara, ya nuna ya karrama su, suka fita. Kaga wannan ma annabi ya ba da labarin kisoshin waɗanda suka wuce baya ne. To haka haka Qur'ani ya faɗa, manzon Allah ya faɗa cikin bayanin sa, saboda Alqur'ani da hadisi suna tafiya kafada da kafada don fahimtar da mutane addini. Ina fata an fahimta. Duk wannan na nuna muhimmancin tarihi. Wa kadhalika ahlul ilmi fi naqlihim sirat rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ma jara lahum ma qaumi wa ma qala lahum wa ma qila lahum. Haka kuma abuta ilimi malamai fi naqlihim sirat rasulillah, yadda suka nakalto suka ruwaito sirar annabi, tarihin rayuwarsa, wa ma jara lahum ma qaumihi, da abin da ya gudana tsakaninsu da mutanensa, wa ma qala lahum, da abin da ya ce musu, wa ma qila lahu, da abin da aka ce musu. Duk malaman sira sun ruwaito. Idan ka duba cikin Bukhari akwai kissoshi da dama na annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisai wanda yake duk sun ƙunshi sira ne. Haka cikin Muslim, haka cikin littattafan sunna. To ga waɗanda suka kasance kuma irin su Siratun Nabawiyya na Ibn Hisham da sauran Muhammad ibn Ishaq a cikin littafansa, Al-Balazari, Alwali, dukkan su malamai sun rubuto tarihin annabi da rayuwarsa da komai dan a ɗauki izina, a ɗauki ibra. Shi yasa tarihi ke da muhimmanci a rayuwar jama'a. Wa kazalika naqlihim sirat as-sahabati wa ma jara lahum ma al-kuffar wal munafiqin. Haka malamai sun nakalto, sun ruwaito sirar sahabbai, tarihin su da abin da ya gudana tsakaninsu da kafirai da munafikai. Wa zikrihim ahwal ulama ibadahum, da yadda su waɗancan marubuta tarihi suka rinka nuna mana halayen da malamai suka samu kansu ciki ba da bayan shuɗewar waɗancan nabi. Kullu zalika li ajli ma'rifati alkhairi wa sharri. Abin da yasa duk ake baka labarin tarihi, Qur'ani yayi, hadisi yayi, malamai su rubuta, ba dan a kosar da yunwan ka ba ta san labari, a'a, sai dan a wa'azance ka, ka ɗauki izina, dan mutum ya san alkhairi ya kuma san sharri, ya san alkhairi dan ya nisan ya bi ya aikata, ya kuma san sharri dan ya kauce masa. Idza fahimta zalik fa'lam anna kathiran min ar-rusuli wa umamihim la na'rifu. Yace in ka gane wannan dan takaitaccen bayani, in Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce ka sani cewa da yawa daga cikin manzanni da al'ummomin su ba mu san sunayen su, li'anna Allah lam yukhbirna anhu, dan Allah bai labarta mana ba. Walakin akhbarana an adi allati lam yukhlaq mithlaha fil bilad.
Sai dai Allah ya ba mu labarin adawa waɗanda ba a halicci kwatankwacin su ba a cikin garuruka wajen ƙarfi da menene da menene khasa'is na halittar. Fa ba'atha Allahu ilaihim hudan alaihi salam. Allah ya turo musu da annabi Hud. Fa kana min amrihim ma qassa Allahu fi kitabihi. Al'amarin sai ya gudana gurgurdan da Allah ya labarta wani cikin littafin sa, labarin annabi Hud kenan da Adawa, wanda shi ma kisan sa ta zo a cikin wato ainihin a suratu Hud kanta, sannan kuma ta zo a cikin waɗansu surori daban-daban kamar cikin suratul Shu'ara da dai sauran waɗansu surori. Duk Allah ya labarta mana. Fa kana min amrihim ma qassa Allah fi kitabi wa baqiya tauhid. Tauhidi ya ci gaba da dorewa a bankasa fi ashabi Hud, cikin mutanen da suka yi imani da annabi Hud, ila an udima marratan ukhra, har zuwa lokacin da aka sake neman tauhidi aka rasa, ya rufe ya tafi saboda ba mai karantar da shi, ba mai kira zuwa gare shi. Ba da muddatin, bayan wata mudda, la nadri kam hiya, ba mu san tsawon wannan muddar ba da tauhidi yana raye bayan shuɗewar annabi Hud. Wa baqi fi ashabi Salih, tauhidi ya dawo cikin mutanen annabi Salih da ya zo ya jaddada musu, ila an udima muddatan la nadri kam hiya, ya zuwa lokacin da aka sake rasa tauhidi zuwa wani lokacin da ba mu san me ya tsawon shekarun ba. Thumma ba'atha Allahu Ibrahim alaihi salam, sannan sai Allah ya turo da Annabi Ibrahim. Wa laysa ala wajhi al-ard yawma idhin muslimun, a lokacin duk duniya ba musulmi sai shi kadai. Dan ka natsu cewa in ku masu son gaskiya ba ku da yawa, kar ka ji kewa ta dame ka, kar ka ji cewa ba mu da yawa, Ubangiji na tare da ku. Ko mun kankantar ku, in kuka dinke kuka abin nan kuka yi tashi tsaye, hakan Allah zai taimake ku. Shi kadai a lokacin ba kowa musulmi sai shi. Fajara alaihi min qaumihi ma jara, abin ya gudana cikin al'umma sai irin abin da ya gudana. Shin a lokacin da aka tura Annabi Ibrahim zuwa ga mutanen sa, an samu wanda ya imani da shi? Har ya zuwa lokacin da suka yi yunkurin kona shi ba wanda ya imani da shi. In ko akwai wanda ya san mutum ɗaya ya faɗa mu. Alqur'ani ya nuna shi kadai ya taɓa gurmaya. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه، شي kadai yake magana, قال لأبيه وقومه، ya ce da mutanensa da ma da danginsa gaba ɗaya, ma hadhihi tamathil allati antum laha akifun, qalu wajadna aba'ana laha abidin, qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. In dai iyaye da kakanni kuke bin tafarkin su da haka kuke bautar gunki, ku da iyayen nan kun kasance cikin bata mabayyana. Qalu ajitna bil haqqi am anta min al-la'ibin. Wai da gaske kake kuwa abin da kake faɗa ko dai wasa kake yi? Bai ce masa da gaske nake ko wasa ba, sai ci gaba da wa'azi. Bar rabbukum rabbus samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min shahidin. Ubangijin ku shine wanda ya halicci sama da ƙasa, kuma ni mai shaida ne kan wannan. Shi da kansa shi kadai cewa tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Sai na rurrusa gumakan ku bayan bakwa. Me ya faru ku haka yi? Lokacin da za su fita, nazar nazar tamfin nujum fa qala inni saqim. Sai ba zan iya fita tare da ku ba, ina cikin faman larura, ba zan zauna tare da ku ba zan fita. Suka fita suka ba shi dama. Ya zo ya kama kuma kan ya rurrusa, fa ja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya rurrusa kuma kan sai guda ɗaya ya bari ya rafe fatanya jikinsa. Yayin da suka dawo, man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min az-zalimin. Wanda yawa allolin wannan ta'addanci lalle azzalimin. A sai aka ce to waye wannan, ana ta bincike. Sai waɗansu suka ce sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani saurayi shi kadai ne ke aibata su duk garin nan, kaga shi kadai ne musulmi, sunansa Ibrahim. Aka ce fatu bihi ala ayyunin nas la'allahum yashhadun. A kawo wajen mutane, kowa ya ce da tabargazar da ya dabar ne da ya zo ya daddake wa mutane allolin su. Da ya zo suka ce an taba har da za bi halatina ya Ibrahim, yanzu kai ne kai haka ga allolin mu? Sai ce ni bal fa'alahu kabiruhum hadha. Babban gashi nan ya rataye fatanya a wuya, shine ya ƙarfin kanana ya daddoke su. Ni na ruwana, babban ne gashi nan katon dan ya fi su ƙarfi je muku.
Fas'aluhum in kanu, kuma su da aka bubbuge ku tambaye su mana, ba sai su yi magana ba, su faɗi wanda ya dake su. Farar da ila anfusihim. A wannan lokaci sai suka rinka munaza'an junan, ya za a yi ko ai gaskiya ne, ai ba za su iya magana ba. Qalu innakum antum zalim, suka rinka zargin junan su, amma daga baya sai suka summa nuki su ala ru'usi, sai aka sake mai su bata, ba ya kamata da su fahimta ba, amma nuki su ala ru'usi. Suka ce laqad alimta ma haula yantiqun, ka san waɗannan ba sa magana, dan me zaka ce mu tambaye su? Yi bayani kai da kanka, kai ka aka bari a gari, yi bayani. Sai ce afata buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Yanzu ko ran ka bauta wanda ba Allah ba, wanda ba zai cuce ko ba zai amfane ku ba, tun da abin da kuke bauta ba Allah ba, ba za ku yi hankali ba. Kaga ya riga ya kure su, ai sai ku yi hankali. To tun da riga an kure su sai duka, duk wanda kaga ya ce ai duka ba ya da gaskiya, yana da gaskiya ba sai kawo bayanin ba, an tuna kuma sai kawo naka. A wasu su ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku kona su ku taimaki allolinku inda gaske kuke yi. Dan uwanka annabi Lut kun yi kaɗan, tare da haka sai Allah ya taimake shi, wa ja'alahu imaman linnas, ya sanya shi ya zanto shugaba ga mutane. Wa idh Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qala Allah da kansa ce inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sanya ka zanto shugaba ga mutane, shugaba ga mutane. Kaga tagomashin da Ubangiji ya masa tun daga nan gidan duniya kenan. Wa منذ zahara Ibrahim alaihi salam lam yu'dam at-tauhid fi dhurriyyati. Ka riƙe wannan tarihin, ka rubuta da tawadar zinare, alƙalamin azurfa, cewa tun da Annabi Ibrahim ya zo har ya zuwa yau ba taɓa yin wani zamani ba da babu tauhidi, sai dai a samu ma'abutansu su zama kaɗan ko su yawa, gwargwadon yadda da'awar tauhidin ta bunƙasa ko kuma ta rauni. Amma tauhidi ya ci gaba da wanzuwa, ba taɓa neman sa an rasa kwata-kwata ba tun da Annabi Ibrahim ya zo. Kafin sa an taɓa yin zamanin da babu tauhidin kam, amma bayan sa tarihi ya nuna tauhidi bai taɓa gushewa ba har ya zuwa yau. An gane ku? Saboda mai kama ƙara ta'ala, kamar yadda Allah ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqbihi la'allahum yarji'un. Can cikin suratul Zukhruf ke wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Annabi Ibrahim ya ce da babansa da mutanensa, ni na barranta daga abin da kuke bauta ma, illa allazi fatarani fa innahu sayahdin, sai dai wanda ya halicce ni shi kadai zan bauta ma. Ga barranta ga kuma bauta. Ya barranta daga dukkan abin da mutane ke bautawa, shine ke wakiltar ɓangaren la ilaha a cikin kalmar tauhidi. Illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta ta, shine ke wakiltar ɓangaren mai illa Allah. Fa innahu sayahdi, lalle zai da ni. Da haka sai Allah sai a ayata ta biyo baya wa ja'alaha kalimatan baqiya. Sai Annabi Ibrahim mai da wannan magana ta zanto kalma turariya guda ɗaya mai wanzuwa fi akbihi a cikin zurriyarsa, la'allahum yarji'un, domin su koma zuwa gare su duk lokacin da suka so. Kan kalmar tauhid kenan. Kalmar tauhid sai a ma'anance, ba da furucinta na zubin kalmomin la ilaha illallah Muhammadu rasul, la ilaha illallah ba, a'a da zubin ma'anarta. Dan innani bara'un mimma ta'budun ya zama illallah, illa allazi fatarat la ilaha illa la ilaha kenan, illa allazi fatarani ya zama illallah. Da haka sai Allah ta waja'alaha kalimatan, sai mai da ita zama kalma ɗaya ba ka yi tambayi ci gaba da tsorewa da wanzuwa. Duk yadda guguwa ta zo tana nan dai sai an samu masu tauhidi fi akabihi cikin zurriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, la'allahu yarji'un, dan su koma zuwa gare ta. Fa idza kana huwa al-imam fa nadhkuru shay'an min ahwali. Mana sai tunda Annabi Ibrahim shine shugaba, idan an kwatanta da waɗanda suke sun wuce baya cikin annabawa kafin zuwa manzon Allah, to ai ya kamata mu ware dan wani abu min ahwalihi, mu ambaci wani abu na halayensa. La yastaghni muslimun an ma'rifatiha, wanda ba wani musulmi da zai wadatu ce shi ba ruwansa ba sai ya san wannan ba. Fa naqulu, sai mu ce me zai faɗa abin da wahayi ya tabbatar. Fi sahih, ya zo cikin sahih al-Bukhari, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala lam yakzib Ibrahim النبي صلى الله عليه وسلم قط إلا ثلاث كذبات ko kizibat.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam wanda yake annabi ne bai yi ƙarya ba sai guda uku a rayuwarsa. Su ma idan kuka bi su sai ku yi ba ƙarya ba ne, amma an sa musu ƙarya da baki ta jawuzan dan yalwata harshe kadai, dan saboda a matsayin sa na babban mutum ko daidai wannan bai kamata yi ba. Wato ƙaryar irin za su ce su manya, amma mu inda mu muka yi abin ba ƙarya ba ne ba. An gane ko? Ala haddi qawli qa'il a da yake cewa a menene sayyi'a abin nan hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin, hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabin. Wato abin da za a ce kyakkyawa ne ga waɗanda suke bayi masu da'a, to in al muqarrabuna makusantan bayi suka yi to sai zama su kuskure ne a wajen su, amma a wurin gama garin mutane ba menene ba ne ba, ba kuskure ba ne ba. Za mu gani manzo Allah ce sultaini fi zatillah, ababai guda biyu dangane da haƙƙin Allah ne yayi abin da ya shafi Ubangiji ne. Na farko qauluhu inni saqim, dai cewa mutanen sa bani da lafiya. Lokacin da suka tara abinci suka ajiye a gumakan su ranar idin, za su fita bayan gari su yi wata ibada su dawo, zo su ci abincin kafin su dawo gumaka sun sa albarka. Suna son su da Annabi Ibrahim sai yake tafiya ya ce inni saqim, ba ni da lafiya. To shine malamai suka ce saqim ismul fa'il ne. A eh na sai a abin da sifa ce saqim. Kalmar saqim ɗin nan tana ɗaukar ma'anar ba ni da lafiya, tana iya ɗaukar ma'anar ni mai iya yin rashin lafiya ne. Ko da yanzu lafiya ta kalo, amma a matsayina rashin lafiya na iya kama ni, kila ta kama na da, kila nan gaba na iya kama ni. Abinda Annabi Ibrahim ke nufi kenan. Amma sai ya ihamin kalmar, ya isar da wata kalma da sai ta ba su za su fahimci kamar baya da lafiya ne, da haka bai samu fita tare da su ba. Shi ko yana nufin a'a, rashin lafiya na iya kama ni a matsayina na dan adam allazi ta tarihi al-awaridul bashariyya, irin wanda ababen da ke kama dan adam sa iya kama shi, na jin zafin rana, na jin sanyin ruwa, na jin kaza sa iya kama ni, haka yake ne. To a matsayin sa na annabi yayi wannan, in ga magarin mutum ne bai yi laifi ba, amma a matsayin sa na annabi wannan ba daidai ba ne ba. Shi yasa har annabi ya sa masa suna mai kizba, ƙarya. Wa qawluhu, da faɗin sa ya ce bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ai wannan lokacin ya faɗa ne ba yana itikadin cewa wannan katon gunkin ne ya rarrafe ƙananan ba kamar yadda muka faɗa da su. A'a, ya faɗa ne dan me? Ya nuna musu wautar hankalinsu da ci bayan tunaninsu, dan su gane wannan babban ne ba zai iya buge wannan ba, dan gunki bayan motsi. An gane ko? To waɗannan su ne karere guda biyu da manzo Allah ya ce fi zatillahi, wannan duk ya shafi addinin Allah ne. Dan ya faɗi wancan dan ya rushe gumakan, yanzu kuma ya faɗi wannan dan ya nuna musu wautar hankulansu. Wa wahidatun fi sha'ani Sara, kariyar ta uku ita ce wadda ya cikin sha'anin Sara matarsa kenan. Fa innahu qadima arda jabbarin wa ma'ahu sa, ya wuce ta garin wani babban sarki azzalimi yana tare da matarsa Sara. Wa kanat ahsanan nas, a lokacin Sara ta kasance ita ce mafi kyawun mutane gaba ɗaya, matar Annabi Ibrahim. Fa qala laha, sai ce da ita, inna hadha al-jabbar in ya'lam annaki imra'ati yadlibuni alayki. Yace wannan azzalimin sarkin in ya gane ke matata ce zai ƙwace miki. Fa in sa'alaki fa akhbirihi annaki ukhti. Da ku in ya tambaye ki me ya danganta ki da wannan, sai ki ce ke yar uwata ce. To ka'ida ba zai ƙwace wa mutum yar uwarsa ba ya sako kanwarsa, amma idan aka ce mata ce zai iya ƙwace wa. An gane ko? Fa innaki ukhti fil islam, ki ce yar uwata ce, in kin faɗa ba ƙarya kike ba, domin yar uwata ce ke a musulunci, yar uwata ce ke a imani. Yanzu Allah wanda ba ku ƙarya ciki. Shi ne muka ce kaga dukkan waɗannan ababai ne waɗanda suke zahiri in ga magarin mutum ya yi su ba ƙarya ba ne, amma matsayin su na annabawa ta ke ganin kamar wannan din ba zai zama ko da dai bai zama laifi 100% ba, wato wani abu ne wanda yake tarkuhu aula, da an yi abin da ba shi ba shine yafi dacewa. Fa inni la a'lamu fil ardi musliman ghairi wa ghairi, domin na ce ki fice yar wata ce ke yar uwa, ina nufin yar wata musulma, dan ni da ban san wani musulmi ba a ban kasa in ba ni da ke ba. Ka ji fa a wannan lokacin waye ke ganin wasu kun yawa? In dai aka samu masu tauhidi ko yaya, to sai su fara kira zuwa ga tauhidi, duk za a ansa kiran Allah zai sanya albarka cikin da'awar. Abinda kawai ake buƙata a yi kira kan ilimi, kuma a yi kira da adalci, kuma a yi kira da kyakkyawan niyya, dan Allah ake kawai, ba dan a yi tabar da za a more ba.
To sai kaga Allah ya sanya albarka cikin da'awa. Da zaran an yi kira da jahilci, to kuma ba za a samu ci gaban da'awa ba. Da zaran kuma an kauce wa kyakkyawan niyya, to an shiga rudani. Allah tsare. Falamma dakhala ardahu ra'aha ba'd ahli al-jabbar. Yayin da Annabi Ibrahim ya shiga ƙasar wannan sarki, sai waɗansu daga cikin mabiya wannan sarki suka ga Sara. Fa atahu, sai suka zo suka bai wa sarki labari. Fa qala, shi da ya zo ɗauki labarin sai ce: laqad qadima ardaka imra'atun la yanbaghi an takuna illa lak. Hai, dan kai daɗe, wata bata ta shigo ƙasar ka yau, bata dace da kowa ba sai kai a duniya. Kaga ko maganar mijin ma ba a yi, ba wanda za ta da shi sai kai. Dama ce ba mugun sarki sai mugun. Sala ilaiha, sai Annabi Ibrahim sai wannan sarki ya aika Sara ta zo. Fa utiya biha, sai aka zo da ita. Fa qama Ibrahimu ila salah, sai Annabi Ibrahim ya tashi yana sallah. Falamma dakhalat alayhi, yayin da wannan mata ta shiga wurin sarkin, lam yatamalak an basata yadahu ilaiha, ya kasa mallakar kansa har sai da ya mika hannu zuwa gare ta zai kama ta. Fa qubidat yaduhu qabdatan shadida, sai aka lankwasar da hannunsa lankwasarwa mai tsanani. Ya miƙar da hannun haka kawai sai ji kamar turo hannun aka yi ya makale haka, lankwashewa mai tsanani. Fa qala laha, sai ce da ita: udu illaha an yutlika yadi, ki roki Allah ya saki hannuna. Falakin la Allah azarraki, Allah azurraki, ya ce na miki alkawali ba zan saba miki, ba zan cutar da ke ba. Fa fa'alat, sai ta roki Allah. Fa'ada, sai hannunsa ya koma yadda yake. Fa'ada kai, sai ya sake koma karo na biyu zai kama ta da hannunsa. Fa qubidat yaduhu ashadda min al-qabdati al-ula, sai aka sake makale hannunsa sama da makalewar dan. An gane ku? Fa qala laha mithla zalik, ya sake cewa da ita ya addu'a irin yadda kai da su, ki roki Allah ya saki hannuna. Fa'ada, ta roki Allah, Allah ya saki hannunsa, sai kuma ya sake dawowa karo na biyu. Fa qubidat yaduhu ashadda min al-qabdatayn al-ulaytayn, ulayayn kamar yadda sa. Idan ma an sa ulatayn, to al-ulayayn ne yadda larabcin sai ke kila kuskuren bugu ne kenan. Sai aka sake dankar hannunsa sama da danka ta farko da ta biyu. Fa utlikat yaduhu. Fa qala laha, ya sake cewa da ita: udu illaha an yutlika yadi, roki Allah ya saki hannuna. Walakin la, ke fa kina da Ubangiji a hannunki, idan kin roka sai an samu ki kenan. Allah azurraki, ba zan cutar da ke ba. Fa Allah, sai ta aikata karo da biyu. Fa utlika yaduhu, aka saki hannunsa. Wada allazi ja'a biha, sai ya kira dan fadar da ya kawo masa labarin sa ta. Fa qala lahu, ya ce: innaka inna ma ji'ta bi shaytan, ya ce shaytan ka kawo mun, ba dan adam ba. Ya zaka je ka kawo mun aljana? Gashi za ne masa sanya mun hannu. Walam ta'tini bi insanin, baka kawo mun dan adam ba. Fa akhrijha min ardi, fitar da ita daga cikin ƙasata. Wa ataha Hajara, har ma ya bata kuyanga, ita ce Hajara, ya ce na baki wannan taimaki hidima. Fa aqbala, sai ta dawo gida wajen Annabi Ibrahim. Falamma ra'aha Ibrahim, yayin da Annabi Ibrahim ya ganta, in sarafa wa qala laha: mahyam? Qalat: khaira. Kaffa Allahu yad al-fajiri wa akhdama khadima. Yayin da Annabi Ibrahim ya ganta, in sarafa, sai yayi sallama daga cikin sallarsa. Fa qala, ya ce da ita, fa qala laha: mahyam, wato kamar kalma ce ta barka da cikin dawo lafiya, ga alama dai akwai albarka cikin tafiyar, ba wani abin cutarwa. Qala, sai ta khairan, ai ba abin da ya faru sai alkhairi. Kaffa Allahu yad al-fajir, Allah ya riƙe hannun wannan fajiri, bai samu damar taba ni ba. Wa akhdama khadima, ga har ya bani mai hidima, ita ce Hajara. Qala Abu Huraira, Abu Huraira ce: fa tilka ummukum ya bani ma'is sama, waccan fa ita ce babar ku ya ku bani ma'is sama. Yana faɗa waɗansu kabilun Larabawa kenan Abu Huraira, wato yana nufin Hajara kenan. Wannan hadisin cikin Bukhari kenan. Wali Bukhari anna Ibrahim lamma su'ila anha qala: hiya ukhti, thumma raja ilaiha fa qala: la tukazzibi hadisi. Annabi Ibrahim aka fara kira, aka tambaye shi me da kanka da wannan, sai ce yar uwata ce. Sannan da Annabi Ibrahim ya je wannan magana, sai koma wajen matarsa ya ce da ita: kin ga fa ga abin da na faɗa, kar ki je ki kare ta ni. Yace mata haka. An gane ku? La tukazzibi hadisi, kar ki kare ta zance na. Fa inni akhbartuhum annaki ukhti, Na ba su labarin ke yar uwata ce, wallahi ma alal ardi mu'minun ghairi wa ghairuki. A duniyar nan fa yanzu ba kowa a saman duniyar nan mu'mini sai ni da ke. Fa arsala biha ilayhi fa qama ilaiha fa qamat tatawaddu wa tusalli. Annabi Ibrahim ya tura mata ta wajen sarki tunda ya ce sai ta je, ita kuma da ta je ta tashi tana sallah, an ajiye ta a ɗakin jiran baki kafin sarki ya zo. Ta tawadda sai alwala wa tusalli, tana sallah. Fa qalat allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulik, tace ya Allah, in har na imani da kai da manzanka, wa hasantu farji, na kare farji na, illa ala zawji, sai ga mijina, fala tusallit alayya yadal kafir, kar ka ɗora hannun kafiri. Sai da wasu da imaninta da aqidarta da tauhidinta, kamar yadda mummunai suke yin tawassuli da imanin da aqidarsu da tauhidinsu. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. Ya Allah, mun ji wani mai kira yana shelanta cewa ku yi imani, sai muka yi imani. Da haka faga fil nazar wala kai mana gafara saboda me? Saboda imani. Ya zama tawassuli da me? Tawassuli da imani. Kaga inda aka sami haɗin kan juna tsakanin tauhidin annabawa, daidai tawassuli irin wanda suke yi da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu, saboda tauhidi duk kiran annabawa ne da suke tarayya akai. فغط حتى ركض برجله الأرض فقالت اللهم إن يمت يقال هي قتلته فأرسل. ثم قام إليها فقامت تصلي. لو كنت تقول الله وانا الدعاء تتي لا تسلط علي ذا الكافر، كرك دورا hannun kafir ya kai me ya faru? Fa ghatta hatta rakata bi rijlihi al-ard. Wannan sarki sai aka danke shi har sai da ya rinka bugon kasa da kafarsa saboda damuwar da yake ciki. Fa qala sai Allahumma in yamut, ya Allah, idan fa kuma ka karɓi ransa yanzu ya mutu a gabana a wurina, yuqalu hiya qatalatu, da haka za a ce kuma ni na kashe, ni na kashe, ni ce na kashe. Fa arsil, ya Ubangiji sake shi. Thumma qama ilaiha fa qamat tatawadda wa tusalli. Ya sake ta mata farmaki, ta ruga tana alwala, tana roƙon Allah, tana sallah. Wa taqulu allahumma in kuntu amantu bika wa bi rasulik wa ahsantu farji illa ala zawji fala tusallit alayya hadha al-kafir. Kaji karo na biyu. Fa qatta hatta rakada bi rijlihi, karo na biyu. Fa qalat allahumma in yamut yuqalu hiya qatalathu fa ursil fi thaniyati aw thalithati. Fa qala, da ƙarshe sai ce wallahi ma arsaltum ilayya illa shaytan. Yaje wurin yan fada sai ce kun kawo mun sai kuma aljana ne kawai, ke dan ko kawo mun ba dan adam ba ce. Arji'uha, kuma yadda ya kai la Ibrahim zuwa ga mijinta Ibrahim, a zuwa ga dan uwanta Ibrahim, tunda ya ɗauka dan uwanta. Wa tuha Hajar, ku ba ta kyautar baiwa ko ku yanga, ita ce Hajara. Faraja ila Ibrahim, sai ta koma wajen Annabi Ibrahim. Fa qalat asha'urta inna Allaha kabata al-kafira wa aqdama walida. Shin ka samu labari kafin in zo cewa Ubangiji ya kame hannun wannan kafiri, bai samu damar taba ni ba, gashi ma har ya bayar da hidima cewa bai wata zo su rinka mana hidima, ita ce Hajara. Wa kana alaihi salam fi ard al-Iraq, wa ba'da ma tara alaihi ma tara ma wa ba'da ma tara alaihi min qaumihi ma tara hajar ila Sham. Wannan duk labari da Annabi Ibrahim ya kasance ne a Iraki, a inda ya zauna ke. To yayin da abin da ya faru ya faru tsakanin shi da mutanensa, sai ya hijira kuma ya koma Sham da zama. Wastawsarha, ya mayar da ita wurin zaman sa, shine al-istisan, mutum ya je wurin da ba mahaifarsa bai ci gaba da zama, ila an ba ta fiha, har zuwa lokacin da ya mutu a can. Wa atathu Sara al-jariyata allati ataha al-jabbar. Kaji mata masu karamci. Hajara da aka ba ta kuyanga mai Sara kai da aka ba ta kuyanga Hajara, ita kuma sai ta bai wa Annabi Ibrahim cewa in yana so ya aura ko ya sadaka da ita. Fawaqa'aha, Annabi Ibrahim kuma ya kusance ta. Fa waladat lahu Isma'il alaihi salam, sai ta haifa masa Annabi Isma'il alaihi salam. Fa gharat Sara, daga baya sai Sara kuma ta rinka kishi. Fa amarahu Allah bi ibadiha anha, sai Allah ya umarce shi da ya ɗauki Hajara ne santar da ita daga inda Sara take. Fa zahaba biha wa ibniha fa askanahuma fi Makkah, ya tafi da ita da ƴarta zuwa Makka ya zaunar da su a can. ثم بعد ذلك وهب له ولسارة إسحاق عليه السلام. Daga baya ita ma Sara din sai kuma aka bata da shi ne Annabi Ishaq alaihi salam, kama zakar.
Ɗaya daga cikin wannan abu ko na farko da ya kamata ka sani dangane da kissar ‘yan adam gaba ɗayansu, na farkon su da na ƙarshen su, menene asali na ɗan adam gaba ɗaya ga dukkan wanda ke karanta musulunci.
Daga tsatsan annabi Adam, gadan bayansa, amsalar zar, sun suna gwargwadon kowannen su kaman ƙwayar zarra. Wato zarra ka iya cewa wani sinadari ne wanda yake shine mafi kankantar abu a duniya, abinda ba wanda ya fi shi kankanta a duniya. Waɗansu na ƙoƙarin su fassara shi da jaririyar tururuwa, amma jaririyar tururuwa za mu ga tana da girma in an kwatanta ta da wani abu. Waɗansu su ce ƙwayar komayya, haka kuma ƙwayar komayya tana da girma idan an kwatanta ta da wani abu. Waɗansu na fassara zar wato a shine kamar mai, wato yayin da ka shiga ɗaki mai duhu, idan ka buɗe window haske na shigowa.
Assalamu alaikum. Kafin a fara tambayoyi, akwai yunkuri da kwamiti na ɗalibai na Usman bin Affan mai suna kwamiti na jam'iyyatul Bir suke yi.
Mujarrada dole kira sai ka sa wata na'ura kafin ta iya nuna maka kowace ɗaya daga cikin su. To wannan shine zarra. Idan an ce ƙwayar zarra, abin da baya iya ganuwa ta hanyar ido na ɗabi'a har sai an sanya na'ura mai leko kwakwaf kafin a gano abin. To kila kuma ma akwai abin da yafi wannan kankanta kuma, in ma akwai, to dai abin da yake shine yafi komai kankanta shine zarra. Ubangiji ta'ala ya fito da dukkan duniya gaba ɗaya, halittun nan fa wanda suke tun kafin mu da waɗanda za a yi mu nan gaba har ƙarshen duniya, Allah ya fito da mu kaco kan ɗin mu duk muna gadon bayan annabi Adam. Amsalar zarri wa akhadha alaihim al-uqud, Allah ya riƙe alƙawari tsakanin mu da shi, Allah yushriku bihi shay'an, cewa kar ku yadda ku yi shirka da ni, kama qala ta'ala, kama yadda aya ta ce, wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna, qalu bala shahidna. Allah ce ka tana wa al'ummar ka iz akhadha rabbuka min bani adama, lokacin da Allah madaukakin sarki ya riƙe alƙawarin bani adam min zuhurihim, daga tsatsan su, ya riƙe zurriyatahum zurriyatu, wa ashhadahum ala anfusihim, ya shaidar da su akan kawunan su cewa ku zamewa kanku shaida dangane da alƙawalina da ku kan cewa ni ne ubangijin ku, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Idan an ce rabbu galibi yana takaituwa akan wanda ya yi halitta. To amma a nan kalmar rabbu ba wanda ya halitta kaɗai suke nufi ba, a'a, bayan ya yi halitta kuma shine yake cancanta a yi masa bauta. Wato rabb bi ma'ana ma'budukum, ba ne ne abin bautar ku ba da ya cancanta ku bauta min. Saboda kalmar rabbu ko da a larabci tana zuwa da ma'anan al'ilah, tana zuwa da ma'anan al-ma'budu bi haqq, abin bauta da gaskiya. Kamar yadda wani balarabin kauye yana bautar gumaka, ya zama ya gunki mai kyau ya kera shi, sai ya ajiye shi a rumfarsa, ya zagaye shi da kayan abinci da menene, sai kuma ya fita. Da ya fita sai karnuka suka zo suka shigo suka cinye da abincin da ya ajiye, kuma suka ture gunkin wajen faɗa da juna, da ya faɗi kuma suka yi masa fitsari aka suka ci. Da ya dawo ya zo ya gani, ya haka ya kasake, ya ce a rabbun yabulu thulubani bi ra'sihi laqad dhalla man balat alayhi sa'alib. Yace zo na abin bauta ne, dila zai zo ya masa fitsari aka. Yace kai, dukkan wanda kaskancin sai kai dila ya masa fitsari aka kuma bai ce komai ba, lalle ya kaskanta. Ba ni ba kai, ya barranta gabansa. Mahallin tahir cikin baitin waƙar ya ce arabbun yani ama abudun yabulu thulubanu bi ra'sihi laqad zalla man balat alayhi sa'alib. To kaga Allah ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku abin bautar ku ba? Qalu sai suka ce bala. Eh, domin bala suna nufin ba kai ne abin bautar mu ba, a kai din ne. Domin bala nafayin nafayi ne a larabci, wa nafayin nafayi isbatu. Shahidna, lalle mun shaida. Malai ce wa ra'a fihim al-anbiya mithla suruj. Ubangiji ta'ala ya nuna wa sauran zurriyan nan annabawa ga sunan kamar waɗansu irin fitilu. Wa ra'a fihim rajulan min anwarihim, ya nuna musu wani mutum wanda ya fi su duka haske. Fa sa'alahu anhu, ya tambaye shi game da shi, fa alamahu annahu Dawud, wato ya ce wannan annabi Dawud kenan, wato shi annabi Adam din kenan. Ya ga annabawa a cikin zurriyarsa Kamar wato ga sunan gurin kamar fitilu. Sannan a ciki sai ga wani mutum wanda ya fi kowa haske ciki, sai ya tambayi Allah ya ce wane ne wannan? Fa alamuhu annahu Dawud. Allah ya sanar da shi cewa shine annabi Dawud alaihi salam. Fa qala, sai annabi Adam ya ce kam umruhu, shekaru nawa aka baki a duniya? Qala, sai Allah ya ce da shi 60 sanatan, an ba shi shekara 60 zai a duniya. Qala, sai annabi Adam ya ce wa habtu lahu min umri 40 sana, na ba shi kyautar shekaru 40 cikin shekaru na kara masa 60, an sai masa kaɗan. Wa kana umru Adam alf sana, shi ko annabi Adam lokacin shekarar da aka kaddara masa zai a duniya bayan an saukar da shi shine shekara 1000. Yanzu ya kyauta da 40 sun zama saura 960 kenan. Wa ra'a fihim al-a'ma wal abras wal abras. Annabi Adam ya ga a cikin wannan ƴaƴa na shi zurriyarsa, Allah ya nuna masa cikin su akwai makaho, cikin su akwai mai cutar albaras, cikin su akwai almubtala, almubtala wanda aka jarraba da wata cuta daban daga cikin waɗannan cutukan da ba a ambata ba. Qala, ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, lima la sawaita bainahum, dan me baka daidaita tsakanin su ba su zama iri ɗaya? Yaya za a yi waɗansu makafu bai makafi, waɗansu guragu, waɗansu kaza, waɗansu kaza? Qala, sai Ubangiji ce inni uhibbu an ushkar, so nake a gode mun ne. Mai ido bi da ya gama kahu yi wa Allah godiya, alhamdulillahi allazi an'amani bi ni'matil basari. Yabo ya tabbata ga Allah da ya ni'imta ni da ni'imar gani, ko da ba da kokobo, inda ba da ido fa. Guru idan mai kafa ya bi gurgu kuma ya gode wa Allah bisa ga ni'imar kafa. In mai lafiyayyun gabbai da yatsu ya ga kuturu ya gode wa Allah bisa ga ni'imar yatsu. In talaka, in mai kuɗi kai ya ga talaka ya gode wa Allah da ni'imta shi da dukiya. Haka ake so. Ubangiji ya ce ai ina so a gode mun ne, ina so a gode mun. Falamma madha min umri adama alf sana, yayin da shekaru 1000 ɗin nan suka zo na annabi Adam alaihi salam, illa 40, saura 40 ne kawai su cika, atahu malakul maut, sai mala'ikan mutuwa yanzu. Fa qala, ya ce innahu baqiya min umri 40 sana. Annabi Adam ya ce me yasa zaka zo saura shekara 40? Ina lissafi yanzu 960 ne, ya zaka zo bayan da saura? Fa qala, sai mala'ikan mutuwa ce innaka wahabta haliminika Dawud, ka manta shekara 40 din aka bayar da ita kyauta ga ɗanka annabi Dawud da zai zo bayan ka. Manzan Allah ce fa nusiya Adam, sai aka mantar da annabi Adam, gashi ya kyauta ya manta. Fa nusiyat zurriyatu, da haka al'umma sama sai muka zama ma masu mantuwa bayan sa. Wa jahada Adam, gashi annabi Adam yayi musu da mala'ikan mutuwa. Fa jahada zurriyatu, zurriyatu ma shi yasa muke ta musu yanzu. A faɗi kaza ka yi musu, to wannan gado ne tun daga kan annabi Adam alaihi salam. Wannan bisa ga waɗanda suka karanta nusiya bil bina'i lil majhul, waɗanda suka ce fa nasiya Adam, sai annabi Adam ya manta, fa nasiya zurriyatu, zurriyarsa ma kuma suka zanto masu mantuwa bayan sa. Wannan abu da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ya kawo siga ne na hadisi, amma sai ya kawo shi da ma'ana, dan haka bai ce annabi ya ce ba, amma asalin sa hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi cikin sunan, haka Abu Abdullahi Al-Hakim An-Naisaburi cikin Al-Mustadrak dinsa, kuma Imam Al-Hakim ya inganta shi, haka Imam Zahabi, kuma a mawallafa na yanzu sun inganta shi saboda akwai hadisai da dama da suke masa shaida, waɗansu su cikin Bukhari. Akwai ingantaccen hadisi cikin Bukhari da manzo Allah ke cewa Allah zai cewa mafi kaskancin azaba cikin wuta a ranar tashin kiyama, shin da zan mallaka maka dukkan dukiyar duniya in ce ta zama taka, amma ka bayar da ita in fance ka daga wuta, shin zaka iya bayarwa? Dan adam zai ce a guje wallahi zan bayar dukkan dukiyar nan fa. Sai Allah ya ce to ai na neme ka da hakan tun kana tsatsan gadon bayan ka annabi Adam, na roƙe ka kai abin da bai kai wannan wahala ba, shine kar kai shirka, shi na nema daga wajenka, amma sai
Suna gadon bayan annabi Adam. Akwai asar daga cikin waɗansu tabi'ai wanda suke cewa dan an riga an yi ittifaki, wannan ke nuna kenan a dan adam ɗin nan da aka gina shi daga sashi guda biyu, an gane ko? Dan adam mu mutane na yanzu da aka gina mu daga ɓangare guda biyu, ɓangaren rai da ɓangaren gangan jiki. Me aka fara halitta tattare da mu? Rai ne aka fara halitta ko gangan jiki? Eh, to kaga rai. Dan lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Lokacin mun kai matsayin gangan jiki ko muna matsayin ruhi ne? Muna matsayin ruhi. Dan in mun kai matsayin gangan jiki, yo ko guda ɗaya ma to dan bayan annabi Adam ai zai ji.
Amma duka duniyar ce fa gaba ɗaya ɗan adam ɗin da aka taɓa yi da wanda za a yi nan gaba ne fa suke a gadon bayan annabi Adam. Ubangiji ya fito da su, ya ce da su ba ni da ubangijin ku ba, ya shaidar da su akan kawunan su. Mu ɗin nan gaba ɗayan mu ne yanzu, musulman da ke cikin masallacin nan da wanda suke Makka da Madina da sauran wurare, da kafiran da ke duniyar yanzu, da Yahudawan yanzu da Nasaran yanzu, duk gaba ɗaya Allah ya tara mu fa a wannan matsayin, muna matsayin ƙwayar zarra. Yace alastu bi rabbikum, muka ce bala shahidna, kai ne Ubangijinmu, mun yadda za mu bauta maka kai. Amma da muka zo duniya yanzu muka kan gari, to a wannan lokacin muna matsayin ruhi ne ko gangan jiki? Ruhi ne, ruhi ne. Domin idan mun kai matsayin gangan jiki da muke ciki yanzu shikenan. Sai dai waɗansu za su iya cewa to ai ita zarra din ma da aka ce amsalar zarra ɗin nan, wato ita kanta zarra ai gangan jiki ce, ko da yake la turabil aini, amma ai ana iya ganin ta ta hanyar na'ura, ko ba haka ba? A ce tana da jiki kenan, ba ruhi ba ne ba ita kadai. Waɗansu na iya cewa haka, an fahimta ko? A to amma abin da su malamai suke ba da ansa da shi cewa ai wannan Allah cewa ba cewa muna zarra ba, cewa kaman zarra. An faɗi zarra ne dan a jawo hankalin mu, shine mafi kankantar abin da za mu iya gani. Amma a wannan lokacin muna matsayin arwah ne, ruhi ne. To da haka game da halittar bil adama na ban kasa kenan, wato ruhi aka fara halitta sannan gangan jiki. An gane ko? Wato kamar ruhin na nan ɗaukar shi za a yi a sa kawai bayan an gama ginin gangan jiki. Ba wai halittar ta ake wa busa shi ne ake sa shi ake bayan ko fihi ruh, ba fa ya khaluqu fihi ruh ba ne ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. Aha, amma game da annabi Adam, wannan nassin Qur'ani ya nuna cewa gangan jikin aka yi ce thumma sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruh, na abin nan sannan na busa masa da sauransu. To wannan kuma haka yana ƙara ba mu ashe asalin ɗan adam dai shine me? Asalin ɗan adam shine ɗan adam. Wannan magana na faɗe ta don mayar da martani ga masu nazariya ta kafirci da suke cewa asalin ɗan adam biri ne, ci gaba yayi sai ya dage kafafun su ne hannaye, kuma yau da gobe ya ƙone gashin sa jelar kuma ta tsinke. Wani take mu Yahuda ya faɗi wannan maganar. To abin da yasa Yahudawa suka yi wannan tsiyar, wato Allah ya la'ance su cikin Alqur'ani, wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira. An juyar da al'ummar Yahudu guda sun zama birrai, wata al'ummar guda an juyar da su sun zama aladu. To sai ya rubuta wannan tarihin, ya kawo wannan nazariya din, wani bincike nasu na ilimi dan ya fitar wa Yahudawa aibi na cewa an mayar da su birrai. An gane ko? Wato in ya ce duka asalin dan adam biri ne, to kaga kenan ba wanda zai wa bai Yahude gwalo. Yace a cikin iyaye da kakanninka kai bai Yahude akwai waɗanda aka mayar da su ne birrai, sai ce to ai duka duniyar ma asalin ta biri ne. Kaga kafirci kenan nan gurin suka ce. To gashi Qur'ani ya ba mu hasken tarihin bil adam din ma gaba ɗaya ga yadda yake. Ina fatan kun fahimta da kyau. Aha, wannan hadisi kamar yadda na faɗa dai hadisi ne wato ainihin ingantacce. To jama'a ina ganin kasancewar yau ranar farko ce, a nan gurin ya kamata a mu dasa aya domin su mun taɓa ne. A darasi na gaba bi iznihi ta'ala sai mu ɗora akan nan gurin inda muka tsaya. Ban yi tsammanin ma da zan kawo wannan mintunan ba, to amma kuma da na shiga cikin bayanin sai ya kasance ko agogo ban kalla ba sai da na zo wannan gaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayoyin da ke hannuna galibi ba su da alaka da sira, don haka ba zan ansa su ba sai wanda suke da alaka da sira. Na yi alkawali a cikin wannan darasin insha Allah haka zan yi ta yi. Wanda yake da alaka da sira shine wanda yake cewa bayan halittar annabi Adam da matarsa Hawwa, shin Allah ne ba su suna Adam da kuma Hawwa? Kwarai da gaske. Ga sunan Adam sunan ya zo cikin Alkur'ani. Yana da yawa gashi nan gurin. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Qulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Suna Hawwa kuma ya zo cikin hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa suka fara haifa?
Matsayin ƴaƴansu, ina buƙatar ƙarin bayani. Tambayar wa suka fara haifa a matsayin ƴaƴansu yana cikin ilimin da malamai ke cewa ilmun la yanfa wa jahlun la yadur. Ilimin da saninsa ba zai amfane ka ba, jahiltarsa kuma ba zai cutar da kai ba. In akwai fa'ida cikin sanin sunayensu, to da Ubangiji ya sanar da mu ta hanyar wahayi ga sunansu. Tunda ko Allah bai faɗa ba ta hanyar wahayi, to sai mutum ya kame bakinsa. Galibi akan kawo tarihin mutane guda biyu ne cikin yayansa wanda Alqur'ani ya ambata, Qur'ani bai ba su suna ba. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqq. Allah ta karanta musu labarin ƴaƴa biyun nan na annabi Adam da gaskiya. Iz qarraba qurbanan, lokacin da suka gabatar da wata sadaka ta neman kusanci da Allah. Fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. Kaga a nan kisa su take gaba ɗaya. Duk a nan an ce ɗaya yayi kaza, ɗaya yayi kaza, ɗaya ya ce zan kashe ka, ɗaya ya ce masa kaza, ɗaya ya kashe dan uwansa ya rasa yadda zai dafi, yayi kaza, yayi kaza, amma ba inda aka ce sunan ɗayan su Qabil, ɗayan sunan Habil. Wannan dukkan su littattafai ne na Isra'iliya. An gane ko? Littattafai ne na Isra'iliya. Da haka abin da ya gabata na baya, ka ɗauki ka'ida guda ɗaya, ko ɗauki ka'ida guda ɗaya wanda za ta sa ka samu amfani mai yawa. Duk al'ummar da ta wuce baya, musamman bayan da muke nufi da baya baya mai nisa, bayan da suke kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wata al'umma da ta wuce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin zuwan sa nake nufi, to labarin da ya shafi wannan al'umma labari ne na gaibi. Ina fatan kun fahimta. Babu yanda za a ka iya tabbatar da shi sai abin da Qur'ani lokacin da ya zo ya tabbatar da shi, ko manzon Allah ya faɗe shi cikin hadisi, ko kuma ya kai matuƙa wajen shaharar da ƙaryata shi ba zai yiwu ba. To amma maganar mu dai ta farko cewa sai wanda Qur'ani ya tabbatar da shi ko hadisi manzon Allah ya tabbatar da shi, wannan ita ce tafi zama tahir. Saboda me? Cikin al'ummatan da suka wuce, kamar Adawa, kamar Samudawa, kamar mutanen Annabi Shu'aibu, an gane ku, mutanen Lutu alaihi salam, dukkan waɗannan halakar da su aka yi, kifar da su aka yi. Fir'auna kifar da baya na labarin su, wanda kaga duk wanda zai zo daga baya ba da labari ba rayuwa yayi da su ba, to a ina ya samu sanadi zuwa gare su, sunan wani kaza, sai abin da Qur'ani ya faɗa. In ba Qur'ani ba ne babu tabbata cikin labarin, in ba hadisi ba ne babu tabbata cikin labarin. Ga misali ku gani, Ubangiji ce kazzabat samud wa adun bil qari'a, fa amma samud fa uhliku bis taghiya, wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakhkharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Adawa da Samudawa sun karyata ranar tashin kiyama. Samudawa sai aka halakar da su da tsawa guda ɗaya. An gane ko? Adawa kenan. Samudawa kuwa sai aka adawa ko mutanen Annabi Hud kenan, an halakar da su da wata irin iska. Iska sarsar mai wani kugi, kaji iska tana wani ƙara da kanta. Atiya mai tsananin ƙarfi, wadda Allah ya turo ta tsawon yini bakwai da darare guda takwas. Saba'a layalin a saba'a wa samaniyata ayyam, wato yini takwas da dare guda bakwai, saba'a layalin wa samaniyata ayyamin husuman masu bin juna. Shine a ce kamar ta fara ranar Asabar da safe ba ta kare ba sai da wata Asabar din ta zagayo da yamma, kaga ya zama dare bakwai yini nawa? Takwas kenan. Misali dai.
Ba wai ina nufin Asabar din ta zo ba. Akwai malaman tafsirin da suke ayyana cewa Laraba ta zo, waɗansu ce kaza ne ta zo. Allah ne ya faɗa ba cikin Qur'ani ko hadisi dai ya ce dare bakwai yini takwas. Fatar alqawm fiha sar'a, sai duk ga mutane a ciki sun faɗi matattu, ka annahum a'jaz nakhlin khawiya, kai ka ce saiwa ce ta dabino, kututturan dabino da aka tuke shi. An gane ko? Sai Allah madaukakin sarki ta me fa hal tara lahum min baqiya, shin kun ga ragowar su akwai? To tunda babu ragowar su, waye raye da su da zai ba mu labarin su kenan? Babu, sai abin da Qur'ani ya turo ya faɗa. Kun ga wannan ayar ta nuna ba wanda zai iya sanin wancan labarin sai ta fuskar me wahayi. Haka Allah ya faɗa cikin suratul Ibrahim, kazzabat qablahum qaum nuh wa ad wa Thamud wallazina min ba'dihim la ya'lamuhum illa Allah. Yace adawa da samudawa tun kafin na yanzu suke sun karyata Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sun yi kaza, Ubangiji kuma ya halakar da su. Wallazina min ba'dihim, da waɗanda suke bayan su, wanda su ma waɗansu al'umman ne daban ba a faɗa ba. Sai Allah ce la ya'lamuhum, ba wanda ya san su illa Allah, sai Allah shi kaɗai. Sai wani zai ce sunan wancan Kabilu, wa ya sanar da kai? Allah ce ku ba wanda ya san su sai wa? Sai Allah. Sai ka ce ka san wancan sunan shi Kabilu, wancan sunan sa Habilu. Ka san wata mai mulki da sai zamani lokacin annabi da Annabi Sulaiman sunanta Bilkisu mai gidan zinare. Ka san ƴan matan nan guda biyu na mutumin nan na Madina, ɗaya sunanta Sahura, ɗaya sunanta duk Isra'iliya ne. Wallahi tallahi duk Isra'iliya ne. Allah ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai wa? Sai Allah. To shi bai faɗa mata fuskar wahayi, shi da ya sani, kai ya kai ka sani. Shi yasa ba gwaninta ba ne ba wani ya zo ya ce maka to a Hamana wazirin Fir'auna ɗin nan matan sa nawa? Sai a samu wani mai gurin ta ce ai shi ya karanta a littafin tarihi sunan matansa huɗu ko biyar ko shida, sunan ɗaya wance, sunan ɗaya wance. Wannan abin da kake faɗa ƙarya ne, baka da tabbas kai. Allah ce la ya'lamuhum illa Allah, ba wanda ya san su sai Allah. To da haka duk abin da ya wuce ɗin nan ina nufin a nesa ta nesa, wanda an halaka, wanda dai aka yi ta hallakarwa, aka yi ta hallakarwa, to wannan ba wanda ya san su sai Allah maɗaukaki. To daga kan Annabi Musa abin da ya biyo baya kuma, to su ne al'ummatan da suka yi kafirci, ba a riƙa hallakar da su hallakarwa irin waccan ba ta isti'sal, wato a tuge su gaba ɗaya ranto babu su. To shi yasa na duk tun daga kan annabi Adam har zuwa kan annabi na ƙarshe kafin Annabi Musa, duk wanda suka rayu a wannan zamanin ba ka iya sanin sunayensu da garurukansu sai ta hanyar Qur'ani, sai ta hanyar hadisi. Ko ka ga sunan an faɗa, ko ka gani an ce a wani wuri, to wannan ba tabbas ba ne tunda ba wahayi ba ne, kuma Allah ya ce ba wanda ya san su sai Allah. To amma abin da ya biyo baya kamar zamanin Annabi Musa zuwa zamanin Annabi Isa, to su irin waɗannan akwai waɗanda shaharar su ta kai matuƙa a gane su. To ana iya sanin mutum ko a san sunansa ko wani abin nan. Wannan ko wahayi bai tabbatar ba, in shaharar mutum ta kai matuƙar a gane shi, kamar waɗansu sarakuna da aka rinka yi a lokacin jahiliya, sarakunan ƙasar Yaman irin Tababi'a ɗin nan da Manazira, Munzir ibn Wane ne da waye da waye, shaharar su ta kai matuƙar a gane su. To ko su dai kira matuƙar sunan mutum kawai za ka iya sani, amma sanin da ka'ikul akhbar, labarai na can cikin rayuwarsa gaba ɗaya, in mutum ya zurfafa a cikin dole zai karya, sai mutum ya tsaya daidai inda Qur'ani ya ba su. Kun gane da kyau wannan? Wannan fa rashin gane wannan matsalar shi ke sa idan an zo tafsiri a yi ta ƙaryawa Allah da manzansa ƙarya, ko an zo sira tarihi a yi ta Allah da manzansa ƙarya. Dole akwai ka'idoji da malamai suka ajiye na karatun tarihi da tafsiri wanda in mutum ya bi su suka ga ya fita daidai wa daidai. Allah shirye da mu.
Da ba da lada.
Wannan ta shafi sira. Mata za su rinka zuwa wannan darasin, babu laifi su zo tunda akwai wurin masallaci na mata a nan inda suke zama, sai a riƙa buɗe musu a wajen. In ma akwai waɗansu matsaloli ko ƙarancin fanka ko ƙarancin fitila, insha Allah zan yi magana da kwamitin masallaci a san yadda za a gyara. Amma dukkan darasi inda muna da hali ya kamata dukkan darussan mu a ce akwai wuri da mata za su je, akwai buƙata ƙwarai da gaske. Ko mu din ma idan muka ba su dama suka zo suka ji za mu magance matsaloli da dama, za mu samu hutu mu wa kanmu tare da su.
Saboda ita mata tana da matsala, duk yadda za ka yi mata wa'azi, kai in kai mijinta ne ganin kake wayo kake mata, ko kai malami kawai wayo kake, dabara ce. Sai ka ji ka bari ta je ta ji, to shi kenan sai ka ta zo gidan duk jikinta ya mutu, jikinta ya la'asar, abin da kila ka sha faɗa da za ka ce ashe abin da kake faɗa gaskiya ne ba. Kake da duk wayo kake mata. Wallahi ba ƙaramin amfani ba ne ba, mutum shi da kanshi zai ga amfanin abu. Da haka ne ina ƙarfafa 100% dukkan darussan mu ma ya kamata a ce an yi wani tsari da mata za su rinka zuwa. Dukkan darussa ya kamata a yi tsari da mata su rinka zuwa. Saboda haka mun ba da goyon baya.